Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 15 cikin watan Fabrairu shekarar 2022. Kan jawabinmu ya ce halittar ruhaniya kashi na ɗaya. Halittar ruhaniya kashi na ɗaya, inda aka ba mu karatu yana daga Ibraniyawa Sura 2 aya 6 zuwa 8. Ibraniyawa Sura 2 aya 6 zuwa 8. Amma wani a wani wuri ya yi shaida ya ce, menene mutum har da za ka tuna da shi, ko kuma ɗan mutum har za ka ziyarce shi? Ka sanya shi ƙasa da mala'iku kaɗan, ka sa masa rawani na ɗaukaka da daraja, ka kuma sa shi ya zama mai lura da ayyukan hannuwanka, ka sa kome sun zama mallaka a ƙarƙashin kafafuwansa, domin da yake ya sa kowa a ƙarƙashinsa, bai bar kome ba wanda ba a sa a ƙarƙashinsa ba, amma yanzu ba mu ga an sa komi a ƙarƙashinsa ba tukuna. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Farawa Sura 1 aya 27. Ayar tunawa na daga Farawa Sura 1 aya 27. Saboda haka Allah ya halicci mutum cikin kamaninsa, cikin surar Allah ya halicce shi, namiji da mace ya halicce su. Farawa Sura 1 aya 27, Farawa Sura 1 aya 27. Saboda haka Allah ya halicci mutum cikin kamaninsa, cikin suran Allah ya halicce shi, namiji da mace ya halicce su. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Halittan ruhaniya kashi na ɗaya. Halittan ruhaniya kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, Farawa Sura 1 aya 27 zuwa 28 ta ce, Farawa Sura 1 aya 27 da 28 ta ce, saboda haka Allah ya halicci mutum cikin kamaninsa, cikin surar Allah ya halicce shi namiji, ya halicce shi namiji da mace ya halicce su. Allah ya sa musu albarka, Allah ya ce musu, ku haihaifa, ku ribanya, ku mamaye duniya, ku mallake ta, ku kuma mallaki kayan teku da tsuntsayen sararin sama da kowane abu mai rai wanda yake motsi bisa duniya. Ƙaunataccen Ubangiji, kasancewar halitta cikin surar Allah da kuma mallakar duk abin da ya halitta shine mafi kyawun abin da ya taɓa faruwa da mutum. Wato abin fahimta shine bisa ga yanda Ubangiji Allah ya halicci mutum, ya halicci mutum a surarsa, a kamaninsa. Haka kuma ya ɗauki iko na duk wani abin da ke cikin duniya ya miƙa wa mutum, wato ya danƙa wa mutum. To babu wani abu da ya fi kyau, ya fi sha'awa kamar wannan. Zabura Sura 139 aya 14, Zabura Sura 139 aya 14 ta ce, an halicce mu abin tsoro da abin al'ajibi. Wato kowane mutum, kaunatattun Allah, an halicce kowa abin tsoro kuma abin al'ajibi ne ga Ubangiji Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ganewa cewa, kaunatacce mai sauraro, kowa da yake da rai wanda halittan Allah ne, to lalle abin tsoro ne kuma abin al'ajibi ne. Haka kuma idan muka ci gaba, Ibraniyawa Sura 2 aya 7, Ibraniyawa Sura 2 aya 7 ta ce, ka sa shi kasa da mala'iku kaɗan, ka sa masa rawani na ɗaukaka da girma, ka sa shi bisa ayyukan hannuwanka. Wato mun ga cewa Ibraniyawa ya tabbatar mana da abin da muka gani cewa Ubangiji ya halicci mutum ya kuma danka masa duk wani halitta a karkashinsa. Ya ce ka sa masa rawani na ɗaukaka da girma, ka sa shi bisa ayyukan hannuwarka. Wato Ubangiji ya ba mu iko da dama domin mu mallaki ayyukan hannuwansa, mu zama mu ne jagora. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda yake a farko, haka yake yanzu. Zunubi ya haifar da Asarar ainihin matsayin mutum, wato bisa ga zunubi sai mutum ya kasa ga ainihin matsayi da Ubangiji Allah ya bashi na abin tsoro da kuma abin al'ajibi da kuma mai jagoran duk wani halitta na Ubangiji. Kamar yadda Adamu da Hawwa'u suka cutu a farkonsu ta wurin ba da ikonsu ga maƙiyi cikin jahilci, haka ma da yau da yawa suke yi a yau. Wato, abin nufi a nan shine Adamu da Hawwa'u cikin jahilcinsu sun ɗauki matsayinsu sun dankawa Iblis ta wurin biyayya gare shi, domin duk wanda aka yi wa biyayya, to an zama bawa ga wanda ake wa biyayya. Idan muna biyayya ga Allah, mu bayin Allah ne. Idan muna biyayya ga Iblis, to an zama bayin Iblis. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan cikin sunan Yesu. Haka kuma da yawa a yau, yanda Adamu da Hawwa'u suka yi kuskure suka ba da yancinsu, da yawa cikin hanyar zunubi da bin Iblis na ba da nasu yanci. Kaunataccen Ubangiji, zunubi ya mayar da mu baya, muka zama marasa iko. Da muna gaba, abin tsoro, abin al'ajibi da kuma masu iko, amma sai gashi nan zunubi ya mai da mu baya marasa iko, mun zama marasa inganci, kuma waɗanda suka kasa ga ɗaukakar surar Allah. Mu tuna cewa an halicce mu bisa ga kamaninsa da surarsa, amma sai zunubi ta zo ta kawar da wannan. Duk da haka, domin jinkai da tausayi da Yesu Kristi yake da shi, ya zo don ya kawar da ɓarnan nan da Iblis ya yi ta wurin biyan matukar farashi, wato ta ba da ransa a madadinmu domin ya fanshe mu daga zunubi. Game da wannan ne Kolosiyawa Sura 1 aya 13 da 15, Kolosiyawa Sura 1 aya 13 zuwa 15 ta ce, Kolosiyawa Sura 1 aya 13 zuwa 15 ta ce, wanda ya cece mu daga ikon duhu, wato shi Yesu da ya cece mu daga ikon duhu, ya kuma maishe mu cikin mulkin ɗansa kaunacecce, wanda a cikinsa muka samu fansa ta wurin jininsa, wato gafarar zunubai, wanda shi ne surar Allah mara ganuwa, wato wanda ba a gani da ido ba. Yesu wanda shi ne ɗan fari na kowane halitta, kafin a halicci kowane abu, Yesu ne a gaba, shi ne na farko. Saboda haka, kowane ɗan adam ba tare da la'akari da launin ko ƙasar ɗan adam ko zuriya ko yanayin haihuwa ba, an halicce mu duka da al'ajibi da kuma iko na girmamawa, wato ikon samun ƙaruwa da girma. Kaunataccen Ubangiji, abin takaici duk da haka shine da yawa suna rayuwa kasa da abin da ya cancanta a ce ita ce rayuwarsu. Yesu ya zo ne domin ya nuna mana yadda za mu yi rayuwa a wannan duniya a matsayinmu masu ɗauke da surar Allah domin mu bi sawunsa. Wato bisa ga kuskure da aka yi da zunubi da aka faɗa ciki aka yi tuntuɓe, Yesu ya zo ya kawo mana gyara. Idan muka dubi Yohana ta fari Sura 2 aya 6, Yohana ta fari Sura 2 aya 6 ya ce wanda ya cece mu kuma yana zaune a cikinsa, wato duk wanda ya karɓi Yesu, Yesu na zaune a cikinsa, ya kamata shi da kansa kuma ya yi tafiya kamar yadda shi Yesu ya yi tafiya. Idan lalle kaunatattun Ubangiji mun karɓi Yesu, to ana bukatar cewa za mu bi tsawoyin Yesu domin mu yi rayuwa mai kyau mu bi tafarkinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka, amin. Domin mu kai ga cika kadararmu a wannan duniya, dole ne mu karɓi Yesu a matsayin Ubangiji da mai cetonmu, sannan mu bi sawunsa kulayomi.
Wato a ƙarshe, kaunatattun Ubangiji, idan akwai wani abin da za a yi domin a mori samun ceto da maidowa na mallaka da Ubangiji ya ba mu, wato ikon da ya ba mu, to shine mu ga cewa mun karɓi Yesu Kiristi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin haka, amin. Za a cika ɗaukakakken kadara ku a cikin sunan Yesu, amin. Duk wanda ya karɓi Yesu ya zama na Yesu, to fata da addu'a shine wannan kadara ta ɗaukaka da Ubangiji ya shirya wa kowa za a more shi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu da addu'a. Uba, ina roƙonka ka taimake ni in bi sawunka sosai har zuwa ƙarshe a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka ka taimake ni in bi sawunka sosai har zuwa ƙarshe a cikin sunan Yesu, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da littafin Ƙidaya ko littafin Lissafai, Sura 14 da Sura 15. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, littafin Ƙidaya ko littafin Lissafai, Sura 14 da kuma Sura 15. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ranar nan ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata, mu kuma more ta, mu tuna cewa mu abin tsoro ne, mu abin al'ajibi ne, waɗanda Ubangiji Allah ya ba ikon mallaka. Mu fita kai tsaye cikin wannan tunanin da furci, mu mori wannan rana cikin sunan Yesu, amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Wassalam.